Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a bisa wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai TV, tauraro al'umma, a cikin wannan shiri mai suna Tsumman Ka Yafi Riga Aro. Mun san shiri ne wanda yake leƙawa dubanni da saƙonni a cikin yankunan mu na ƙasar Nijar domin tunawa da al'adu. A yau, kamar yadda kuka gani, albarkacin wannan babbar sallah ta layya, shirin ya yada zango a nan Birnin Konni, inda muna na a masarauta ta Birnin Konni. Kamar yadda kuka gani, ga ainihin mai martaba na Alhaji Mamman Salifu Sardauna na Birnin Konni. Yau shagulgulla ne za mu kawo muku na hawan da ake yi na sallah a nan wannan masarauta ta Birnin Konni. Da fatan za ku bi mu ku ji yadda ainihin wannan shiri na Tsumman Ka Yafi Riga Aro zai kasancewa a wannan buki na sallah. Ku kasance da mu.
Al'adar hawan sallah wata aba ce da aka gada iyaye da kakanni a masarautar Birnin Konni da ke yankin jihar Tawa, jamhuriyar Nijar. Duk da dai an ɗau wani lokaci mai tsawo ba a gudanar da wannan al'ada ba ta hawan sallah tun bayan hawan karagar sarauta na sarki mai ci yanzu, cewa da mai martaba Alhaji Mamman Salifu. To sai ga shi a wannan sallah ta bana ta layya ta shekara ta 2021, fadar masarautar tare da haɗin gwiwar 'yan sarki bisa jagorancin mai martaba sarkin Birnin Konni an gudanar da shagulgulan ita wannan al'ada, wanda da zaran an kammala sallar Idi, bayan sarki ya yi jawabai ga talakawansa, sai a kama hanya daga masallaci a yada zango gidan shugaban gunduma na Birnin Konni, kana a dawo a kama babban hanya mai bi tsakiyar Birnin Konni har zuwa fadar sarki. Bari ma mu kalli rukuni na farko na wannan hawan sallah kamar haka.
Rukuni na biyu na wannan hawan sallah a masarautar Birnin Konni, bayan an iso a fada za a tar da ɗimbin jama'a, maza da mata, yara da manya, al'ummar Birnin Konni da kewayenta da ke halarta wa'annan shagulgulla, inda za a buɗe ƙofa a ba 'yan sarki damar kai kawo tare da hawan sallar, inda suke sukuwa bisa dawakin da suka yi wannan hawa albarkacin ita wannan sallah. Bari ma mu kalli yadda wannan hawa na sukuwa a bakin fada mai martaba sarkin Birnin Konni yake gudana.
Bayan gudanar da wannan shagulgula da safe bayan an sabko daga sallar Idi, da yammacin ranar ne ake sake haɗuwa a fadar mai martaba sarkin Birnin Konni domin gudanar da al'ada ta gaba. Ita ce ake kira cin ragon sarki ko kuma cin raguna, inda fadawa da 'yan sarki da malamai da dai sauran al'umma ke haɗuwa a cikin fada. Albarkacin wannan taro na cin naman ne kuma ake gudanar da addu'o'i ga magabata da gari da ma ƙasa baki ɗaya. Bari mu ji kaɗan daga cikin tsokacin da Alhaji Isa Arzika, marafan masarautar Birnin Konni, albarkacin wannan zaman taro.
Wanga zama da muke yi, wato sai mu ce mun gode ma Allah da ya gwada mana wanga shekara ta kyau lahiya. Kullum ina ce muku wanga zama ba wai zama ne mana a zo a ci nama ko a ci a sha ruwa. Zama ne mai muhimmanci, zama ne na zumunci tsakaninmu da basarakenmu da malumanmu da sauran 'yan uwa, 'yan sarki da sauran talaka. Kun san ko da inda jama'a ta gamu, rahama ta gamu. Kuma da inda zumunci ya tabbata, wato addini ya tabbata. Da bisa ga wannan muna godiya ƙwarai ga mai martaba da yake ko da wani lokaci wanga abu ya faru, ƙaramar sallah ko babba, yakan game mu nan mu samu mu gana. Allah tabbatar mana da alheri.
Amin.
Allah shi mana kyakkyawar rayuwa.
Amin.
Allah ya sa mu samu ladan wannan ibada da muke yi.
Amin. Marhaba.
Bisa ga ranar yau, yau Ƙwannawa cikin farin ciki. Me yasa nace haka? Domin tunanin da kai basarake, kasa an kai wanga hawa. Wanga hawa fa ba wai abu ne ba wanda a zo a yi kallo. Muhimmanci gare shi. Muhimmanci gare shi ƙwarai dangance da wanga hawa da ake yi. Hawa ne ake yi wanda sarki zai je zai kewaye gari, talakawan su gan shi, da nan tsaye su gaishe shi. Wato wani shina wajen shekara 2 bai ga sarki ba. Kenan shekara duk in ya hau zai gana da talakawan shi duk bisa ga hanyar da ya biyo. Kuma ga al'ada ce wadda ke gwadin masarauta. Muna fatan dai abu ya ɗoru zuwa gaba kuma a ɗora shi.
Amin. Amin.
Kuma 'yan sarki muna godiya gare ku da sauran talakawa dangance da kiran da sarki ya muku. Cikin ɗan lokaci kaɗan kowane ya gama kayan shi dangance da abin da ya shayi wanga hawa. Kuma ko ina muna jin an ce abun ya shawa. Allah tabbatar mana da alheri.
Ya daidai.
An yi shi lahiya, an sabke shi lahiya. Zance na biyu shine dai ban gajiya da jawo hankalinku bisa ga zumuntan nan da ƙara damƙo gare mu tsakaninmu. Tunda zumunta ita ce kwanciyar hankali. Duk inda ana zumunta ana shawara kenan. Yanzu an ka shawara kuma za a ciwo kan Duk abun da ya shahi matsalar gida da ta gari. Bisa wannan kenan jaddadawa ne nake yi. Na san wato dangance da zumunci ana na ana shi kuma na son a ƙarfafa shi. To.
Daga ƙarshe, bayan kammala duk waɗannan shagulgula na al'adar hawan sallah, na samu hirantawa da madugu uban tafiya na wannan hawan, cewa da mai martaba sarkin Birnin Kwanni, Alhaji Mamman Salifu. Ga ƙarin bayanin da ya kawo mana kaɗan na daga manuhar abin da yasa ake wannan hawa na sallah da kuma yanda za a ci gaba da raya al'adu a zamanance.
Sani, ma'ana na farko dai a raya gargajiya kamar yadda muka iske kakanni da uwaye. Na biyu, wannan hawa shina daga cikin kamar al'adu ga basarake, tun da yake misali mahi yawancin waɗanda kake jagoranci, in ba wanda wata shari'a ta kawo gidanka ba ko kun ka gamu da shi wani wuri, sai shi shekara kuma abin da ya shekara ba ku sadu da shi ba. To amma hitowa bisa doki a kewaya a gari, jama'a su hito a gane ka, na farko ya zama kamar sada zumunci tsakanin talakawa da basarakensu. Yawwa, to kuma ya zama kamar abubuwa na raya wannan abubuwan da mun ka iske, kuma abu ne wanda jama'a ita da kanta tana shawa ta, domin tunda ka zo yau da safe ka gani tubarkalla yadda mutanen gari sun ka hito sun ka tarbi wannan abu. Kenan ka ga shi da kanshi abin abu ne wanda ko independent da duk waɗanga abubuwa da na faɗa maka, abu ne wanda jama'a ta gari take shawa ta ga an yi shi. Yawwa, to dalilin waɗanga dalilai shi ya sa muka hawa.
Na'am, to ya kuka ji? Ina jin kusan kamar yadda muke ji shine kusan karo na farko tun da kuka hau wannan karaga ta mulki da aka yi irin wannan babban hawa a yau. Ya kuka ji da wannan, kuma ina godiya ku ga 'yan sarki da su kama muku wajen tafiyar da wannan
Eh to, ba karo na farko na ba, domin mun yi ta yi, mun dai tsaida wani ɗan lokaci saboda kamin abin rashin lafiyar nan ya zo, to sai mun ka tsaida. Amma tubarkalla gaskiya yau da yake an yi jima mutane ba su ga an hito ba, kaga kenan abu ne wanda ma an yi marmari. Kuma su da kansu 'yan sarki abu ne wanda su ma sun jima ba su hau ba, abu ne wanda an yi marmari. Don ku ma shi ya sa ka ga ya ƙara ƙayatarsuwa ƙwarai da gaske fiye da yadda an ka saba yi ne. Sai dai mu yi ma su biya maradan da jama'a gari waɗanda sun ka kama muna da sauran jama'a wanda sun ka hito sun ka kalla, kowa sai ai mishi godiya. Barkalla, babu abin da za mu ce wa mutanen Kwanni banda Allah ya saka musu da alheri. Domin duk sabgar da mun ka tashi yi, banda ma wagga ta hawa, abu duka wanda mun ka kira ga jama'a na muna son a taimaka muna a yi shi, insha Allahu babu gardama ga mutanen Kwanni suna kama mu. Sai dai mu yi addu'a Allah ya bar mu tare cikin zaman lafiya da arziki, ya kuma nuna mana baɗewar haka insha
A ƙarshe, idan mai martaba ya bani damar tambayarsa, ina niyyarsa na ci gaba da raya wannan al'adu na wannan masarauta ta Birnin Kwanni a matsayin ku wanda za mu iya cewa kun gaje kun ga yau a ɓangaren bariki, kuma ga shi kun shigo cikin harkar gargajiya. Mi an niyyar ku cikin wannan tafiya, kuma wani goyon baya har yanzu kuke nema ga su 'yan gado da ke tare da
Ka san shi sha'ani lalle gargajiya ce, amma shi ma koyaushe abu suna tafiya daidai da zamanin da aka yi. Kamar yadda ka ce mun yi bariki kuma mun komo gargajiya, kenan ya kamata abubuwa shi zan sun tafi daidai da zamani. Ita da kanta gargajiya sai an yi mata kwaskwarima yadda za ta yi daidai da yanayi na yanzu. To kuma koyaushe an kai abu sai an ga inda akwai kurakurai ko mishawashi. To kaga kenan kamin in Allah ya kai mu wani lokaci da za a zagayo kuma a ce an yi iri ne ko wani abu makamancin shi, to kaga inda kurakurai suke an gani kuma sai batun gyara. Insha Allahu muna fata lokacin da muke zaune wannan wuri bisa kujerar sarauta Birnin Kwanni shi zama abin alfahari ga mutanenmu, kuma ko bayan mun tafi shi zama abin da za su gani insha Allah.
Wannan da ya fitar da tunanin yawan mutane da ke cewa mai martaba Kusan yana son ya yi watsi da al'ada ya riƙa bariki ɗungurungum cikin tafiya. Yau ƙararrawar wannan hawa ya nuna sarki yana nan cikin niyyar shi, ya shigo da hannun shi da ƙafa cikin wannan al'amari na sarauta.
Ina gaya ma kamar wadda na faɗa ma ɗazu, dole ne gargajiya sai ta tafi tare da zamani yanzu. Ni siyasa ne, ɗan siyasa ne, wanda ya yi siyasa mutumin jama'a ne, ya zamna tare da jama'a. Ba zan iya kamar yadda wasu wurare aka yi, mutum shi rufe kai ne wanda sai can abin da ba a rasa ba da jama'a su gan shi. Na saba da mutane, na saba da in hita jama'a su gani, na saba da hulɗa da jama'a. Ba ni iya in yi irin wannan ka rufe kanka nan. Shi ne mutane ke ganin kamar ina les gidon da abin da su suka gani ya kamata a yi. Ba ni iya yin shi. Su yi haƙuri, amma dai barkalla yadda sai dai su yi wannan reproach na ko da yaushe suna ganin na tare da mutane nan ko nan. Amma dai Mamman Sani, mutum bai yi ma kanshi kirari. Ya kamata su kusanci abokan aikinmu na wasu garuruwa su tambayi wa a sarkin Konni cikin harkar tahiyar da sarautar gargajiya, za a yi musu bayani.
Tabbas, in muka yi tuni a kamar yadda an ce ɗa ya gadi uban shi ko kuma salsala tana bibiyar salsala. A wata fira da muka taɓa yi da mai martaba Sultan na Gobir da ke Maraɗi, ya nuna wannan masarauta ta ainihin Konni ɗiya ne, jikoki ne, amma al'adunsu da suke yi har suna son su wuce nasu. A nan yana nuna cewa mai martaba yana kiyaye abubuwan da wasu ba su tunanin su, shi yasa suke kawo wannan tawili. Kuma me za ku ce game da har yanzu wannan martaba ta Konni da take nan a cikin tafiyar sarauta da kuma al'adodinta?
Ne to, tunda an ce sarautar gargajiya, ai ko bai kamata ka iske abu wanda ka iske ana yi kakanni da uwaye, al'adu ne waɗanda ai al'adun da sauransu su ne gargajiya. To kuma kai sarkin sarautar gargajiya ne an ce kuke. To kuma ai bai kamata ka watsi, domin in ka duba duka ire-iren waɗannan abubuwa da shi sarkin Gobir ka faɗi, ai mahi yawanci su ne sarautar. Su ne sarautar tamu, irin tamu ta ƙasar Gobir. To in ya zan ka watsi da shi, to ai kuma ba tasiri ga abin. Kuma mina na zan cewa abubuwan da a gishiri na sarautoci irin namu, in ka yi watsi da shi, ka san ko miya ne in ba gishiri, ai ba ta shayawa idan dai ba tension gare ka.
Shakka babu. Ga alama ba ku rasa kira ga hukumomi na bariki, duk da kun ga barikin, kuma ga alama hukumomi na baya-bayan nan sun nuna suna son a dama da masarautu, wanda masarautun riƙe al'adunsu shine zai sawar martabarsu ta kasance tare da talakawansu. Nan kuna da wani kira watakila ko jan hankali ga hukumomi na bariki na duk abin da za a iya zamanto ana cuɗanyawa da gargajiya?
Shi ne a yi kiyaye dokoki tun da kowa an ba shi ɓangare ne. In ka duba ƙasanmu da doka taka aiki, kuma doka ta yi tanadin yadda su mutanen bariki ga yankin da an nasu, ga matsayin da an nasu, sarakin gargajiya ga yankin da an nasu, ga matsayin, kuma ga yadda ya kamata mu tafiyar da hulɗa tsakaninmu da su. Ga aikinmu ga nasu. Akwai inda muka gama mu cuɗaya, akwai inda muka gama mu ci abin. Kenan in an yi respecting, an bi ka'idodi na dokar ƙasa, babu wata matsala tsakanin su, insha Allah.
Abin riƙewa dai a nan shine wannan shagulgula na hawan sallah na masarautar Birnin Konni da ke yankin jihar Tawa, jamhuriyar Nijar na bana ya gudana cikin tsanaki da walwala ba tare da samun waɗansu matsaloli ba. Sai mai fatan kamar yadda Allah ya nuna muna wannan sallah ta layya ta 2021, Allah ka ci gaba da nuna muna na gaba cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki da zaman lafiya baki ɗaya. Kuma da fatan masarautunmu za su ci gaba da raya al'adunmu don 'yan baya, don 'yan baya su san tushensu da al'adunsu, don an ce kowa bar gida, gida ya bar shi. Kuma al'ummar da ba ta da tarihi da al'adu tamkar mutum ne wanda baya da ruhi.
Kuma da masu kallon da sauraron mu duka duka, nan muka zo ƙarshen wannan shiri ta kai tsaye wanda muka gabatar mu da shi albarkacin sallar layya a nan Birnin Konni. Kamar yau gani nan a masarauta ta Alhaji Mamman Salifu Sardauna, wanda yake shine mai martaba wanda yake jagorancin wannan masarauta. Muna fatan shirin Tsumman Kayafi Riga Aro na wannan karo da ya da zango a masarautar Birnin Konni albarkacin shagulgullan sallar layya, ko mu ce babbar sallah, ya kayatar da ku. Kuma mun ga yadda wannan al'ada ta wannan masarauta ta Konni take, inda a duk shekara kusan kowace sallah babba ko karama ana hawa. Duk da an sha shekara da shekaru ba a yi wannan hawa ba, to a wannan shekara bisa jagorancin wannan masarauta mun ga yadda wannan shirin ya gabata na hawa tun daga bayan kammala sallar Idi, abin da ya kawo zuwa gidan ainihin kwamandan, ko mu ce prefe na ainihin Konni, har ya zuwa wannan fada da yadda a gudanar da shagulgulla. Muna fatan shirin na Tsumman Kafi Riga Aro na wannan karon ya kayatar da ku. Muna fatan alkhairi gare ku. Ci gaba da kasancewa a bisa kan wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai TV, tauraro al'umma. Sai wani lokacin, bisa mu huta lafiya.